A safiyar yau Juma'a 12 ga watan Janairun shekara ta 2024 ne Kotun Koli a Abuja ta yanke hukuncin shari'an wasu gwamnoni da suka haɗar da na jihar Legas da jihar Bauchi da Zamfara da kuma jihar Kano da na Plateau, inda ta tabbatar da nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Mun zaga domin jin ra'ayoyin al'umma, ga kuma abin da wasu al'umma ke cewa.
Ina nuna farin ciki na ga wannan nasara da Allah ya ba mu, kuma dama nasara ta Allah ce. Dukkanin al'amuranmu da ya faru da mu tun daga matakin farko na kotu har zuwa wannan, Allah muke miƙawa al'amarinmu. To dama Allah ya ce duk wanda ya jibinta al'amarinsa gare shi yana tare da shi. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu nuna godiyarmu, mu ƙara tabbatarwa da al'umma cewa kuma kotu a ƙasa, in dai aka yi haƙuri, in dai kai mai nasara ne, nasara tana tare da kai albarkacin manzo Allah.
Lokacin da aka shirya ta farko muka daga hannu muka ce Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun ya kwantar mana da hankali domin mun san ba mai mulki sai Allah. Wannan ɗabi'a ce ta Kwankwaso, wannan ɗabi'a ce ta Abba Kabiru Yusuf. Duk abin da ya zo za su ce Allah. Kuma mu ma na ƙasa haka muke, duk abin da ya zo za mu ce Allah. Mun tabbatar Allah ba zai zalunci ba domin ya haramta a kan kansa kuma ya haramta a kanmu. Yau ga abin alkhairi da ya faru, muna murna, mun gode masa ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To ya kaji da wannan hukunci da aka yanke yau?
Wannan hukunci da na ji bai mun daɗi ba kwata-kwata, domin ban taɓa tunanin cewa za mu waɗa wannan kotun ta uku ba. Mun yi nasara a ta ɗaya, mun yi nasara a ta biyu. Na yi tsammani, na kyautata Allah ta cewa mu za mu yi nasara a ta ukun nan. Wannan hukunci bai mun daɗi ba kwata-kwata ba. Ban ji daɗinsa ba.
Gaskiya farin cikin da nake ciki yau ba zan taɓa misalta shi ba wallahi. Allah mun maka godiya. Allah, wannan ƙauna ce tsakaninmu da Abba Kabir Yusuf. Bai san mu ba, ba mu san shi ba. Ƙauna ce fi sabilillah, saboda abin da yake wa mutane, ƙauna ce ta din Allah.
Muna masu nuna alhini da rashin jin daɗin wannan al'amari da ya faru. Amma ba wani wanda zai iya sauya hukuncin Allah. Yanda Allah ya yi shi ne daidai. Ba ma da wani abu da za mu iya yi face mu fatan alkhairi.
Muna munna, muna ƙara gode wa Allah bisa dukkan waɗannan ƙalubale da muka fuskanta. Mun san ba dabaran mu bace ba, ba wayan mu ba ne ba, Allah ne ya mana komai, to mun gode Allah.
Kaɗan kenan daga cikin muryoyin al'umma da kuma irin farin cikin da suke gudanarwa a ƙwaryar Kano. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.